Allah ta'ala ya ɗauke wa al'ummata abin da suka yi a bisa kuskure da mantuwa da kuma abin da aka tilasta musu. Muka ce tilastawan shine in ya zama da baka da wata mafita, kamar a ce za a kashe ka in baka sake matarka ba, kuma wanda ya maka wannan barazanan zai iya aiwatarwa, baka da yadda za ka kare kanka, sai ka sake ta, ko zai buge ka dukan da zai iya yi maka rauni sosai ko ya salwantar maka da wata gabanka, ko kuma zai sa a ɗaure ka zuwa wasu shekaru ta yanda iyalanka za su tozarta, ‘ya'yanka da matanka za su shiga cikin wani hali ko makamancin irin wannan. Abin da dai ka tabbatar tabbas in baka sake matan ba za a iya yi kuma baka da wata mafita. Wasu malamai suka ce ko kuma mutum mai mutunci sai a ce za a mare shi a cikin jama'a, kuma wanda ya ma wannan barazanan tabbas zai iya yi, in baka saki matarka ba sai ka sake ta, to bata saku ba. Wannan mun karanta shi a cikin Misbahus Salik, aw sab'u dhi muru'atin binadi aw ismuha ya taliqun yunadi. A mari mutum mai mutunci a cikin mutane. Shi mutunci abu ne mai tsada, shi yasa malamai suka kawo shi a nan. Shi yasa idan za a yi ta'aziri, za a gargaɗi mutum akan wani abu ya daina, to kowa gwargwadon mutuncinsa, gwargwadon irin abun da za a masa. Wani inda za ka tara masa jama'a ka ture masa hula kawai, to zai shiga cikin wani hali yanda ba zai sake yin wannan laifin ba, saboda matsayinsa da mutuncinsa a cikin al'umma ya kai haka. Wani kuma da za a mare shi, wani kuma ko marinsa kai ka tuɓe masa riga a cikin mutane ba zai ji komai ba. So wannan yana buƙatar duka da ɗaurewa, kamar yadda suke cewa allawmu lil hurri, allawmu lil hurri muqimun raji'un wal abdu la yurji'uhu illa al asah. Shi mutum mai mutunci ne, gargaɗi kawai in ka masa to bai zai yi abu ba, amma magaskanci ne sai ka samu sanda. To saboda haka kowa gwargwadon irin abin da ake ganin zai taɓa masa mutuncinsa. To saboda haka in an tilasta maka ka saki matarka, matarka ba ta saku ba. Abin da ya sa na sake kawo wannan karatun, saboda akwai waɗanda za su zo su same ka su yi fatawa su ce wai sun saki mutum ya saki matarsa amma iyayensa ne suka tilasta masa ya sake ta. To yana son ka ce masa sakin bai yi ba. To wannan ba tilastawa ba ne, umarni dai suka baka, kuma bin umarnin iyaye wajibi ne, sai dai idan akwai wani barna na bin umarnin nasu to bai zama wajibi ka bi umarninsu. Amma mutumin da matarsa take zagin iyayensa sai suka ce dole ka sake ta, sai ya sake ta, akwai tilastawa nan? Umarni ne. Me yasa Abdullahi bin Sayyidina Umar ya umarci Abdullahi bin Umar ya saki matarsa, ɗansa Abdullahi bin Umar, kuma da ya sake ta sakin yayi. So da haka in iyayenka suka baka umarni ka saki matarka ka sake ta, sakin yayi, ba za ka ce wai sun tilasta maka ba ne. Ai ba wuƙa suka ɗauko suka ce za su yanka ka in baka sake ta. So saboda haka sai a fahimci wannan, bin umarni daban, tilastawa daban.